Abdulrahman Kabir Jani, ni haifaffen garin Jani ne a ƙaramar hukumar Mani a nan jihar Katsina. Kuma an haife ni a 1993. Na yi makarantar firamare a nan garin Jani da Islamiyya a nan garin Jani. Na yi Jani Model Primary School, sannan kuma na yi Ibadur Rahman, wato Islamiyyar da na yi kenan. Sannan na yi secondary school a nan garin Jani, wato Community Day Secondary School Jani. To dalilin da ya sa na zaɓi aikin jarida, gaskiya ni ba aikin jarida ba ne abin da farko lokacin da ina secondary school na so in karanta ba. Kamar yadda aka sani, kowane ɗalibi a secondary school yana da abin da yake so ya zama, abin da yake so ya karanta. Ni gaskiya farko na so in karanci law ne, wato fannin shari'a, fannin lawyer. So farko bayan na gama diploma, gaskiya na fara developing interest ne akan aikin jarida bayan da na je na fara koyan aiki kamar yadda na faɗa tun farko a gidan rediyon Companion FM. Daga nan ne na gane cewa akwai abubuwa da yawa, gudunmawa da yawa wanda zan ba da wajen ci gaban al'umma ta hanyar aikin jarida. To, alhamdulillah, masoya dai kam kusan wannan aiki ne wanda ina jin bayan ka cire 'yan fim, babu wani aiki wanda yake da farin jinin masoya mutane da yawa irin aikin jarida. Gaskiya akwai su da yawa kuma muna ganin su, wasu sukan zo da abubuwa da yawa na alkhairi, wasu kuma sukan zo da akasin haka. Wasu zai mamakin cewa ta ina kila masoyi ba zai taɓa zuwa da akasin alkhairi, abin da ba na alkhairi ba. Wasu za su fake da rigar suna son ka ne don su cutar da kai ko wani abubuwa irin haka daban-daban. Sannan kuma akwai kila saboda aikin da kake yi na fallasa ne na aikin jarida, kana binciko abubuwan da suke wanda ba daidai ba don ka sanar da duniya cewa abu kaza da aka yi wuri kaza ba daidai ba ne da sauransu. Wasu za su shiga rigar suna son ka don kawai su nuna ma ko kuma su dakatar da kai daga aikata wani abu da kake yi. To gaskiya akwai masoya daban, maza da mata, wanda ba zan manta ba, irin abubuwa da yawa, kyaututtuka da kuma irin saƙonni na waya da kuma kira na waya. Wasu ma su yo takakkiya su zo su ganka, kawai sun zo ne don suna so su ganka, suna jin ka a gidan rediyo. Kuma abin ya ƙaru ma ne daga lokacin da na fara a gidan aiki da TV, wanda da bayan rediyo da na daɗe shekara shekaru na kuma ina yi har da TV. So daga lokacin ne waɗanda da ba su san ni ba, muryata kawai suke ji, suka zo suna ganina a TV, to sai abin sai ya yi yawa sosai da sosai. To alhamdulillah, nasarori kam suna da yawa. A wannan ɗan takaitaccen lokacin ba zan iya bayyana irin tarin nasarorin da na samu ba sanadiyar aikin jarida. Amma gaskiya kaɗan daga ciki shine tun ina a primary ina jin idan mahaifina ko mahaifiyata sun kunna rediyo, ina jin irin mutane waɗanda suke kai rahotanni a gidajen rediyo na ƙasashen waje irin su Muryar Amurka, irin su BBC, irin su Deutsche Welle. So gaskiya irin suna burge ni, ina tunanin cewa waɗannan su waɗanne irin karatu ne suka yi da har suka iya tura ma waɗannan, kasancewa gidajen rediyo na Turawa da sauransu a lokacin kenan. To sai gashi yanzu ni ne nake zauna yin shirya program in aika ma gidan rediyon Muryar Amurka kuma ta ɗauka ta sanya. Wannan babban nasara ce wadda da a jihar Katsina kawai, garin Katsina da kewaye ƙananan hukumomi ake jina. Aka zo kuma ana ji arewacin Najeriya. To yanzu kuma ma gabaki ɗaya ba ma Najeriya kaɗai ba ne ake jin muryata, ake jin sunana, da Afirka gabaki ɗaya, kusan ma in ce da wasu yanki na wasu ƙasashe na Turawa. So kaga wannan ba ƙaramar nasara ba ce ba, wadda kuma burin kowane ɗan jarida ne ya kasance ba iya jihar da yake kaiwa ba ko kuma ƙasar shi ko yankin shi, arewa ne ko kudu ko ina ne, ya kasance duniya gabaki ɗaya ana jin ka. To wannan babban nasara ce gaskiya wadda ba zan manta ba a aikina na jarida. Sannan kuma na da burin cewa in ga lokacin da na fara koyon aiki ina so in zama mai tace labaru, wato news editor. To kuma cikin ikon Allah, sannu a hankali sai na ga har na zama wai ni ne yau ke tace labaru, za a kawo rubuto ma labari a kawo in duba ya cancanta ya shiga ko bai cancanta ya shiga ba, me ya kamata a ƙara, me ya kamata a rage. So wannan babban nasara ce wadda gaskiya ita ma ina lissafa cikin abubuwan da na cimma a aikin jarida, nasarori. Sannan kuma gabaki ɗaya ni ke shugabantar wani sashe na gidan rediyo, wanda wannan ba ƙaramar nasara ba ce ba, duba da shekaruna, wanda gaskiya idan ka duba akwai gidajen rediyo da yawa wanda za a ga da yawa waɗanda ke jagorantar irin wannan sashe, za a ga manyan mutane ne, Da wuya ka samu matashi masu ƙarancin shekaru, 'yan shekaru 27 suna jagoranta wannan sashe. To amma gashi ni ina jagoranta, wanda hakan ke nuna cewa matasa suna iyawa. Aikin jarida ba wani abu ba ne ba mai wahala sosai wanda yake buƙatar sai ka yi wasu tarin shekaru kana za ka iya yi. Abu ne kawai yake buƙatar commitment, ka mai da hankali ka kuma san dokoki na aikin. To wannan gaskiya kaɗan daga cikin nasarorin da na samu kenan. Ƙalubale kuma gaskiya akwai ƙalubale sosai da sosai, musamman a shigowar kafafen sada zumunta na zamani, wato social media. Aikin jarida sai ya kasance darajar shi da abubuwa suna ƙara ragewa. Ba don komai ba don saboda yanzu za a yi abu, za a aika da shi a social media. Kafin ku je ku haɗa ku, ku bi dokoki a matsayin ku na 'yan jarida, ku bi dokoki, har ka ga har wani zai ce ya gani a Facebook ko ya ji ya gani a Twitter ko wani abu makamancin wannan. So wannan gaskiya social media ta zamo ƙalubale. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa wanda kai kana yi ne da nufin ka kyautata ma al'umma, musamman in ya kasance ƙila akwai wasu al'ummomi wanda suke buƙatar ruwan sha ko suke buƙatar hanya ko suke buƙatar makaranta ko wani abu makamancin haka. Ka je ka zanta da waɗannan mutane, ka hito ka sanar. To su kuma wasu sai ka zama abokan adawarsu, sai su gane cewa kamar kana witch hunting ɗinsu, kana masu yankan baya ne, musamman kamar gwamnati ko 'yan siyasa ko makamancin haka. Duka wannan shi ma ya kasance cikin ƙalubale gaskiya na aikin jarida. To batun abinci, gaskiya abincin da na fi so kala biyu ne. Akwai wake da shinkafa da mai da yaji. Gaskiya ina da ra'ayi sosai akan wannan wake da shinkafa da mai da yaji da kuma ɗan wake, wanda tun ina ƙarami gaskiya abin da na fi so kenan. Sai na uku waina, wanda waɗannan abubuwa guda uku ne ina iya daɗewa ina rayuwa tare da su ba tare da sun gundure ni ba.